Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Eagle 24. Ga kanun labaran kamar haka. Shahararren ɗan ta'addan nan Bello Turji ya sauya maboyarsa. Mutum 19 ne suka rasa rayukansu a wani hatsarin mota a Kano. 'Yan Najeriya ba za su taɓa yaba min ba a cewar shugaba Buhari. Sojojin Rasha sun sauka a ƙasar Kazakhstan domin dawo da doka da oda. A fannin wasanni a yau Juma'a za mu ji makomar Real Madrid a Copa del Rey. A yau muna 4 ga watan Jumada Sani 1443 bayan hijira, wanda ya zo daidai da 7 ga watan Janairun shekara ta 2022. Ga cikakkun labaran tare da ni Hajar Nasir. A ci gaba da nazarin tattaunawar da shugaba Buhari ya yi a cikin wannan sati, shugaba Muhammadu Buhari ya ce baya sa ran 'yan Najeriya za su yaba masa bayan ya bar mulki. Shugaban ya bayyana hakan ne wata tattaunawa da ya yi da NTA a ranar Alhamis. Jaridar The Cable ta rawaito shugaban yana cewa cikin shekaru ɗaya da ya yi akan mulki, ya yi abubuwa da dama a Najeriya. Ya kuma yi duk abin da zai yi ga Najeriya. Me kuma zai iya ƙara yi a wannan ƙasar, in ji shugaba Buhari. Na yi iya ƙoƙarina, ina kuma fatan bayan na bar shugabanci, 'yan Najeriya za su fahimci me na yi. Ba na zaton wata godiya, amma ina sa ran 'yan Najeriya za su ce wannan mutumin ya yi mana ƙoƙari. Wannan nake tsammani daga 'yan Najeriya bayan na sauka. A jiya Alhamis akan hanyar Zaria zuwa Kano a daidai makarantar koyar da aikin lauya da ke Bagauda, wasu motoci ƙirar bus suka yi taho mu gama inda mutane 19 suka rasa rayukansu a nan take. Wasu 26 kuma suka jikkata. Hakan ya faru ne sakamakon wuta da motocin suka kama bayan haɗuwar da suka yi da juna. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano, SRP Abdullahi Labaran, ya shaida wa majiyarmu cewa gudun wata sa'a da motocin suke yi ne ya haddasa wannan haɗarin. A ɗaya ɓangaren kuwa za ku ji cewar Bello Turji ɗan ta'addan da ya addabi yankin arewa maso yammacin Najeriya ya sauya maɓoya sakamakon lugudan wutar da sojojin Najeriya suka yi masa. Jaridar Daily Trust ta rawaito yadda sojojin sama suka tarwatsa sansaninsu a harin da suka kai ta sama. Harin dai ya sanya 'yan ta'addan barin tsohuwar maɓoyarsu da ke cikin Fakai, ƙaramar hukumar Shinkafi, inda suka gudu zuwa kudancin Zamfara. A kwana-kwanan bayan nan ne Bello Turji ya saki wasu mutane wanda ake ganin hakan a matsayin ci gaba da aka samu ta fannin tsaro. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, wata rundunar sojojin Rasha sun shiga Kazakhstan bayan da shugaban ƙasar mai mulkin kama karya ya buƙaci hakan. Biyo bayan tashin hankalin tarzomar ƙin jinin gwamnatin da suka mamaye manyan biranen ƙasar. Tashin hankalin dai ya ɓarke ne bayan biyo ƙarin kuɗin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi. Shugaban ƙasar ya roƙi ƙungiyar tsaro ta CSTO wadda Rasha ke jagoranta ta kawo masa ɗauki. A ƙiyasi kimanin sojan da Rasha ta tura sun kai mutum 2,500. Tashin hankalin dai ya barke ne a ranar Lahadi bayan da aka ninka kuɗin man da ake siya a ƙasar. A ɓangaren wasanni kuwa, a yau ake sa rarraba jadawalin wasannin ƙungiyoyi 16 da suka rage a gasar cin kofin Copa del Rey na Spaniya na bana. Ga wakilinmu Abba Tasiu Nasiri ɗauke da cikakken rahoton.
A yau ake sa ran raba jadawalin wasannin ƙungiyoyi 16 da suka rage a gasar cin kofin Copa del Rey na Sipaniya na bana. Jadawalin zai fayyace ƙungiyar da Madrid za ta kara da ita a zagaye na gaba na gasar. Ƙungiyoyin da suka kai zagaye na gaba a gasar sun haɗa da mai riƙe da kofin wato Barcelona, Real Sociedad, Espanyol, Valencia, Mallorca, Betis da sauransu. Za a fara buga wasannin zagaye na 16 a watan Janairu, inda kowace ƙungiya za ta buga wasa sau ɗaya tsakanin 19 ko kuma 26 ga wata. Abba Tasiu Nasiri, Eagle 24.
Dalla da wannan rahoto. A yayin da muke dab da kammala wannan labarai, muka samu labarin rasuwar shahararren malamin addinin Musulunci mai koyarwa a Jami'ar Bayero, Dr. Ahmad Muhammad BUK, wanda aka fi sani da Ahmad Bamba, a yau Juma'a. Muna fatan Allah ya yi masa rahama, Allah ya sa aljanna makomarsa, amin. Ku kasance da mu a shafukanmu na sada zumunta domin ganin yadda jana'izar za ta kasance. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin shugaban sashen labarai da al'amura na yau da kullum Anas Dan Salma, mai ɗaukar hoto Tasiu Nuhu Abdullahi, da mai tace mana hoto Ahmad AY da Neji. Sai kuma ni da na karanta, Hajara Nasir, nake cewa a huta lafiya.